الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muktasar Sahih Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih li ahadith al-Jami' Sahih na al-Imam Az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 77, kuma muna cikin Kitabul Hajj, wato babin da ke ko kundin da ke bayani akan hukunce-hukuncen aikin hajji. Za mu sace an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وأنا حديث Imam Bukhari ya toshe wani babin ya ce babin at-talbiya, wato babin talbiya. Muna ke cewa talbiya shine faɗan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Yin wannan faɗan wannan a aikin haji shi ake cewa talbiya. Ma'anansa amsawa Ubangiji subhanahu wata'ala na kiran da yayi a je a yi aikin haji. Ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya da su da shi da babansa. Anna talbiyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce talbiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Haka manzo sama yake idan yayi harama da aikin haji ko yayi harama da umra. Wannan shi ake cewa taken wato aikin haji, wanda kowane mahajjaci zai yi shi bayan ya yi niyya, ya yi harama da aikin hajjinsa ko umra. Don mutum ya je miƙati inda ake ɗaukan harama aikin haji ko umra, zai yi niyya a zuciyarsa. Idan aikin haji ne zai ce labbaik Allahumma hajjan, idan umra ne labbaik Allahumma umratan. To bayan yin wannan kuma zai talbiya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ma'anan labbaika shine amsawarka. Labbaik Allahumma, ya Allah na amsa maka, labbaika na amsa maka, daga labba yulabbi. So haka ya Allah na amsa maka zan yi aikin haji. Labbaika na amsa maka, la sharika laka, baka da abokin tarayya, labbaika na amsa maka. Innal hamda, haqiqa yabo gaba ɗayansa, wan ni'mata da ni'ima, laka naka ne ya Ubangiji. Dukkan yabo ya tabbata a gare ka, kuma dukkan ni'imomi daga wajenka ne. Wal mulka da mulki, la sharika laka, baka da abokin tarayya. Wannan shine fassarar wa'annan kalmomi. Me yasa mutum zai ce labbaika na amsa maka? Saboda lokacin da Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, Ubangiji ta'ala ya umarce shi da ya kira mutane zuwa ga ziyartar wannan ɗaki na Kaba, shine yin aikin haji ko umra. Ubangiji ta'ala ya ce wa azzim fin nasi bil hajji yatika yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Kai shela wa mutane su zo su ziyarci ɗakin Ka'aba, su zo su yi ziyara, su zo su yi aikin haji. Idan ka kira su za su zo maka aikin haji din, wasu su zo da abun hawa, wasu ko su zo da ƙafa. To sai Annabi Ibrahim sai ce to ya Ubangiji, murya na ba za ta isa duk duniya ba, daga Makka ne kira kowa da kowa ya ji. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce azzim wa alaina albala, ko nadi wa alaina albala, kai shelan mu za mu isa. To shine sai yayi, sai Allah ta'ala ya isar wa duniya gaba ɗaya, har ma da wanda bai zo duniyan ba ya amsa. In dai mutum Allah ya kaddara masa aikin haji to ya amsa. To shi yasa idan ka je aikin haji sai ka ce labbaika ya Allah na amsa maka. To wanda ya amsa zai je kenan, wanda bai amsa ba kuma Allah bai kaddara masa zuwa aikin haji ba. Abdullahi bin Abbas ya ce in ka amsa sau ɗaya sau ɗaya za ka je, in ka amsa sau biyu sau biyu, in sau 100 ka amsa to za ka je aikin haji sau 100, in baka amsa ba kuma ba za ka je ba.
To da haka kowa gurgurdun amsawansa. To wannan amsawan shine ake maimaitawa aikin hajji, kuma sai ka hada da tauhidi, shine la sharika laka, ya Allah baka da abokin tarayya. Kaga kenan ana jaddada tauhidi a lokacin aikin hajji. La sharika laka, ba a maka shirka, baka da abokin tarayya, kai kaɗai ne abun bauta. Kamar yadda Allah ta ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kada ku masa shirka. To sai ka ce innal hamda, dukkan godiya ko dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Kamar alhamdulillahi ne, alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai ne ya cancanci dukkan yabo, amma kowa daga cikin halittun Allah akwai inda ba za a yi ba masa. Allah shine kamili, alkamalul mutlaq. Sai ke cewa alkamalu lillah, cika na Allah ne, ba mai gyara wani abu ne na wani abu ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine kawai kamili. Saboda haka shi yasa jami'ul mahamid, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Allah ba siffantuwa da wata siffa ta tawaya. Sai kuma ya ce wa ni'mata laka, haka nan ni'imomi su ma sun tabbata ga Allah. Aka ce an ni'mata, dukkan ni'imomi kenan na Allah ne. Kamar da Ubangiji ta ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da duk wata ni'ima da ta zo muku to daga wajen Allah ne subhanahu wataala. To shi yasa nan ma aka sa ma'arifa wan ni'mata da dukkan ni'imomi. Wannan adin istighraqiya ce, tastaghriqu jami'an ni'am, dukkan ni'imomi sun shiga. Kamar yadda ayata yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, in kun ce za ku lissafa ni'imomin Allah ba za ku iya kiyaye su ba. Shi ma umumi ne. Sai yasa Allah ta yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, to ne ni'imomin ubangijin ku ne kuke karyata ya ku mutane da aljani? Sai aljani suka ce wa ma abin nan wala bi shay'in min ni'matika rabbana nukadzibu falakal hamd, ba ma karyata komai na ni'iman ka ya Ubangiji, godiya ta tabbata a gare ka. Saboda haka dukkan ni'imomi na Allah ne. Manzon sa sai umarci sahabbai su faɗi haka. Wal mulka, da kuma mulki, wato cikakken mulki yana wajen Ubangiji subhanahu wataala. In ka ji wani yana mulki, Allah ya ɗan ɗana masa, ya ɗan san masa ne bashi, amma ba duka mulki ne ɗan adam yake samu ba, sai dai mulki wani ɓangare, wannan ma ba da cikakken iko 100%. Mai mulki duniya da lahira shine Ubangiji subhanahu wataala. Wani ce liman mulku yau lillahi alwahid alqahhar, kamar da zai tambaya waye mai mulki yau, Allah ba kansa ansa, shi kaɗai ne mari da shi yake da mulki ranar alkiyama. To haka na a duniya shine mai cikakken mulki. Kaga wannan yabo ne ga Ubangiji subhanahu wataala. Ɗaukaka ita ce mulki, duk kuɗinka baka isa kai ƙasaitar da mai mulki zai yi ba, komin kuɗinka akwai abin da za ka rasa na ƙasaita. To Allah ta'ala shi mai cikakken mulki ne, mulki ma nasa ne. La sharika laka, kuma baka da abokin tarayya, baka da abokin tarayya a zatinka, baka da abokin tarayya a ayyukanka ko a siffofinka, kai kaɗai ne ya Ubangiji subhanahu wataala, kai kaɗai ne. Saboda haka Allah da shi kaɗai ne a rububiyarsa da uluhiyarsa da kuma sunayensa da siffofinsa, shi kaɗai ne abun bauta, babu wani bauta da gaskiya sai Allah. Duk abin da aka bauta ba Allah ba to ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. To wannan shine ma'anar wannan kalma ta talbiya wanda alhazai suke ta maimaita ta, tabbatar da amsa wa Ubangiji ta'ala na kiran da ya ajiye ya aikin haji, sannan da tabbatar da Allah shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, da tabbatar da dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala, da tabbatar da dukkan ni'imomi daga Allah ne. Zuwa hajin ita kanta ni'ima ce, Allah ta'ala ne yake korewa mutum. Sannan mulki gaba ɗayansa na Allah ne ko ba shi da abokin tarayya. Kaga akwai girmama Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan. To shine ake son alhazai su yi ta maimaitawa tun daga lokacin da aka yi harama har ka zo yin dawafi, ka gama dawafi ma idan ba umra kai ka warware ba ka ci gaba da talbiyan har a fita aikin hajji, har a gama, har a zo jifa ranar sallah kafin ka yanke talbiya. Ka yi ta girmama Allah subhanahu wataala, kana jaddada wato ainihin tauhidi. Malamai sun shaɓani wajibi ne kai talbiya ko ba wajibi ba ne aikin haji. Wasu malamai suka ce sunna ne ba dole ba ne.
Sunna ne, ba dole ba ne. In kai haka aka fi so, in baka yi ba babu wani abun da ya hau kanka, aikin hajjin ka yayi, kuma ba sai ka yi fidiya ba, ba sai ka yanka rago ba. Wasu malamai suka ce a wajibi ne, wajibi ne ka yi sau ɗaya. Me yasa zai zama wajibi? Sunna ne saboda maza su ma yayi, duk abin da maza su ma yayi sunna ne. To amma kasancewansa dole ana buƙatan wani nasi. To amma hadisi ya tabbata maza su ma ke cewa atani Jibrilu wa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bi talbiya. Malaika Jibrilu ya zo mini ya umurce ni umurci sahabbaina wa man ma'i da wanda suke tare da ni su tsaga muryar su wajen talbiya. Suka ce to ai gashi nan umarni ne akai, umarni ko yana nuna dole ne. Sa su malayan suka ce wajibi ne kai sau ɗaya, idan ba kai ba aikin hajjin ka sai ka yanka rago, ko a umra in ba kai ba sai ka yanka rago kafin aikin hajjin ka ya ce ko umran ka, domin wajibi ne. Wasu malamai suka ce rukuni ne, rukuni ne. Cewa sunna ne ita ce shine mazhaban Imam Shafi da Imam Ahmad. Wajibi ne mazhaban abin da mazhaban Malikiya da wasu daga cikin Hanafiya da kuma sahabbai, wasu daga cikin sahabbai. To wasu malaman ko suka ce rukuni ne ma, ma'anarsa in ba kai talbiya ba baka da aikin haji, kuma ko kayan ka rago aikin hajjin ka bai zai kyau ba, sai dai baɗi ka zo ka sake. Saboda Allah ya umarni da shi, maza su ya an umarci maza su da shi, kuma maza su ya yi kuma ya ce li ta'khudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajjin ku irin yadda kuka ga nake. Wai ta ce mazhaban wasu daga cikin sahabbai da wasu daga cikin Hanafiya da kuma mazhaban Zahiriya. To kaga a sai dole mutum ya iya wannan in zai umra ko aikin haji. Ko da ma mun ɗauka wajibi ne ana iya yanka rago idan an abu na in ba a yi ba, kaga ya zama dole kenan ka koya, dole ka koya. In kuma ce ba aikin haji, in ka je baka yi ba baka da aikin haji. Idan mutum bai iya ba ya koya ya haddace kafin ya je. In ya kasa haddacewa a can inda ake harama wani ya dinga faɗa yana maimaitawa irin yadda ake a mota, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Yana yi kana maimaita, dole ka faɗa sau ɗaya. Ballantana ma galibi musulmi sun haddace labbaik Allahumma labbaik. Dan akwai wani shiri da ake a gidan rediyo Kaduna, gidan rediyon Kaduna, lokacin gidan rediyo duk Najeriya inda kake zaka ji shi, gidan rediyon tarayya na Kaduna, sunan shirin hajjin bana, labaran aikin hajji kenan, a nan ake ji. To yanzu za a buɗe ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika, zuwa haka ce duk ana muka haddace labbaik Allahumma labbaik tun muna yara. To sai dai yanzu shirin ina ji sai dai kowace jiha ta yi nata, gidan rediyon ba kaiwa ko ina. Saboda haka tarbiyya dole ne mutum ya koye ta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta maimaita talbiyar nan a aikin haji da umra, kuma ana son ka ɗaga murya a lokacin da kake yi, kamar yadda ya zo a hadisi ya ce mala'ika Jibril ya umarce shi da wannan. So ana son ka dinga yi ana ji ba a zuciyanka kawai ba, sai dai in ka gaji. Hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Madinati zuhra arba'an wal asr bi dhil hulayfati rak'atayn ثم بات بها حتى أصبح ثم ركب حتى استوت به على البيداء حمد الله وصبها وكبر ثم أهل بحج وعمرة وأهل الناس بهما فلما قدمنا أمر الناس فحلوا حتى كان يوم التروية أحلوا بالحج. قال ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بدنات بيده قياما وذبح رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة كبشين أملحين. Wannan hadisi ma Bukhari to shi wani babin da ya ce babun at-tahmid wa at-tasbih wa at-takbir qabla al-ihlal 'inda ar-rukub ala ad-dabba. Babin da ke bayani mutum ya dinga alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar kafin yayi harama da aikin hajjinsa a lokacin da zai hau dabbarsa ko abun hawansa. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya daɗe shi kale ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi yayi sallah wa nahnu bil Madinati, a lokacin muna Madina, sun yi niyya za su tafi umra ko aikin haji, za su tafi aikin haji.
Amma ya ce manzon sama yayi sallah wa nahnu da mu bil Madinati a Madina az-zuhra, sallan azhar, arba'a, raka'a huɗu, wal asra, ya sallaci la'asar kuma bi Dhul Hulaifati, a Dhul Hulaifa inda ake harama da aikin haji, raka'a ta shi kuma raka'a guda biyu. Summa bata biha, sannan kwana a Dhul Hulaifa hatta asba, har yawa ai gari. Summa rakiba, sannan ya hau, hatta stawat bihi alal baida, har abun hawansa ta daidai da shi akan albaida, sunan wuri ne a wannan wajen. Asalin albaida shine sarari, jeji. To ma'ana a kusa da Zulhulaifa, a wajen Zulhulaifa din shine baida, wannan filin. Dabbarsa ta daidaita da shi, sai hamidallah, sai gode wa Allah, ya ce alhamdulillah, wa sabba, yayi tasbih shine subhanallah, wa kabbara, ya kabbara shine Allahu akbar. Summa ahalla bi hajjin wa umra, sannan sai yayi ihlali da aikin haji da umra, wato yayi harama da aikin haji da umransa. Wa ahallan nasu bihima, sai mutane suka yi harama da su suma. Manzala ya harama da aikin haji da umra, sauran mutane ma suka yi harama da aikin haji da umra, amma ba duka ake nufi, wasu daga cikin sahabbai kenan sun yi qirani, sun haɗa aikin haji da umra, ce labbaika allahumma hajjan wa umratan. Falamma qadimna, yayin da muka zo, wato muka zo Makka kenan, amaran nasa, ya umarci mutane, fa hallu, suka warware, suka warware da umra, fa hallu bi umratin kenan. Yace duk wanda bai koro hada ba yayi umra kawai ya warware ranar 9 ga wata, 8 ga wata, sai harama da aikin haji don yayi tamattu'i. Kai umra ka warware, daga ba kai harama da tamattu'i. Hatta kana yawmat tarwiyati, har ya kasance ranar tarwiya, a hallu bi hajjin, sai suka yi harama da aikin haji. Shine ranar 8 ga wata, ranar koshi da ruwa, shine tarwiya. To da haka kowa sai warware umransa, ya yi umra ya warware, ya jira lokacin fita aikin haji 8 ga wata, sannan suka fita. Manzala ne umarce su da wannan don su yi tamattu'i ga wanda bai koro hada ba, wanda ya koro kuma ya zauna akan haraminsa yadda yake. Qala, ya ce wa nahara annabi sallallahu alaihi wasallam badanatin biyadi, manzon sama ya soki raƙumansa da hannunsa qiyaman, suna tsaye. Wa zabaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yanka bil Madinati, a Makka, kabshaini, raguna guda biyu, amlahaini, masu fari tare da cuɗin baki, wato ragon fari amma fiskansa da ƙafafuwansa baƙaƙe. Kenan ya yi hadaya a Madina, a Makka, sannan ya yi layya kuma a Madina. Ya yanka raguna guda biyu a Madina, ya yanka raguma kuma guda 100 a Makka ko 60 a Makka. Wannan hadishin yana nuna mana cewa idan kai niyan tafiya ba ka fara ƙasar sai ka fita bayan gari, ma'ana sai tafiya ta kankama. Manzon sama ya sa da sabansa sun shirya za su tafi aikin haji, amma da sallan azahar ta kama su a Makka, a Madina raka huɗu suka yi. Shine abin da ana zake gaya mana, sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Madinati zuhra arba'an. To da haka da yanzu za ka yi niyyar tafiya amma baka bar gari ba, to za ka yi raka huɗu ne. In azahar ta kama ka raka huɗu za ka yi, illa asar ma huɗu. Sai in ka fita bayan gari ne in za ka yi sallah, to sannan za ka fara kasarunka, kasaru za ta kankama. Kenan ma'ana sai tafiya ta kankama ake fara kasaru. Hatta iza jadda sairu bil musafir, tafiya ta gaskanta ta kankama. Amma kana gida baka bar gari ba, za ka iya fasawa ai, ko wani abu zai bijiro baka tafi. Ai sunan ka ma ba matafi ba, sunan ka mazaunin gari, baka yi tafiyan ba tukun. Wane ka tafi ne? A ina nan tukunna, sai bayan azhar zan tafi. Kaga baka tafi ba, to ba ka fara kasaru ba in kana cikin gari, ko da ka yi ni haraman tafiya, ka yi niyan tafiya din, sai dai idan ka fita bayan gari, to nan ne za ka fara kasaru in sallah ta kama ka. Kuma wannan shine abin da wasu ba su fahimta ba, sai su ce wa in an je bayan gari ana ɗaukar niyan kasaru. Ana nufin, malamai fiqh suna nufin sai ka je bayan gari kake fara kasaru in sallah ta kama ka, ba cikin gari ba. So kuma su fassara shi ana ɗaukar niyan kasaru a bayan gari. So da haka sai ka je ka yi tafiya da mutum zuwa Kano daga Yola, sai a je Gombe za a yi sallah, sallan azhar za a yi kasaru. In a yi raka'a biyu shi sai tashi sai cika ta raka'a biyu. Wani ya baka yi ƙasar ba? Sai ce ai ban ɗauko niyan a bayan gari ba, na manta. Ko ya manta a bayan gari bai ɗauko niyan ƙasar ba. Ba haka ake nufi ba karatu.
Ana nufin in ka fita gari sallah ta kama ka, to ƙasar za ka yi. In kana cikin gari kuma za ka cika sallah ne. Kamar yadda Anas bin Malik ya ce sun yi sallan azhar tare da manzo sama a Madina raka'a huɗu, lokacin ba su bar gari ba, amma kowa ya yi niyan zai tafi me? Zai tafi umra, zai tafi aikin haji, afwan, zai tafi Makka. Amma da suka zo Zulhulaifa, lokacin bayan gari ne shi kuma Zulhulaifa. Da suka zo Zulhulaifa wannan abin nan lokacin la'asar nan ko sai suka yi raka'a biyu. To za ka ce wal asara bi Zulhulaifati raka'atayn, mun sallaci raka'a biyu a Zulhulaifa ta la'asar, la'asar raka'a biyu muka sallace ta. Kaga lokacin kenan tafiya ta kan kama domin an fita bayan gari. Za ka in kana cikin gari sallah ta kama ka bara kai ƙasar ruwa, sai ka fita bayan gari. Sannan a lokacin ne za ka fara ƙasar, in ba ka wani ka cika sallah. Summa bata biha, sannan ya kwana har ya wayi gari. To ba lokaci sai aka huta kuma sauran sahabbai wanda ba su zo ba su kari su, sannan ya yi harama ya ga yadda suka yi harama da aikin haji, sai a kama hanyar Madina, ai hanyar Makka. To sai ya ce sunna taguwansa ta daidaita da shi, ko kuma raƙuminsa ya daidaita da shi, sannan sai ya yi mai, sai talbiya, sai ya harama. Mun warware wannan matsalan a baya. Akwai wanda akwai hadisin cewa a masallaci ya yi harama, akwai hadisin sai da ya hau raƙumin sai ya harama. Muka ce duk ya faru, ya yi a masallaci zai sake jaddadawa a saman raƙumi saboda sauran sahabbai wanda ba su gani ba su gani. To nan ƙari shine hamidallah wa sabbaha wa kabbara. Kenan ya nuna in za ka yi tafiya ana buƙatar ka yi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar kafin ka hau abun hawanka. So da haka da yayi ya hau, sannan kuma sai summa ahalla bi hajjin wa umra, sannan ya harama da aikin haji da wato ainihin umra. Ya harama da aikin haji da umransa. To ya harama da aikin da haji da umra, ma'ana yayi kirani kenan, yayi kirani. Wannan dalili yana ƙarfafa cewa manzon sama kirani yayi, ya haɗa aikin haji da umra ne, ba wai aikin umra ba, umra kawai yayi ya warware yayi aikin haji ba, kuma ba ifradi ba, aikin haji kawai. Don akwai saɓanin malamai, ko mun yi bayanin a farkon karatun kitabul Hajj, wasu sun ce ifradi ne, shi yasa malikiya suka ce aikin haji kawai kai shi yafi akan ka haɗa da umra, ko kai umra ka warware kai aikin haji, ai watanni aikin haji. Wasu malamai suka ce ifrad abin nan kira abin nan tamattu'i yayi, ya yi aikin haji, ya yi umra ya warware, a sannan ya jira aikin haji. So da duk akwai hadisi, akwai hadisin afradal hajja, ya kadaita aikin haji, amma ana nufin afrada af'alal hajji, ayyukan haji ne yayi, kuma su ne na umransa, su ne na aikin hajjinsa. Ma'ana dawafi ɗaya shine umra, shine aikin haji. In kai harama da kirani kace labbaik allahumma hajjan wa umra, da haka dawafi shine na umra ka, shine na aikin hajjin ka. Sannan akwai hadisin tamatta'a, yayi tamattu'i, suka fassara shi yayi tamattu'i ne, yayi umra a watanni aikin haji, ya warware aikin haji. Aka ce a tamatta'a ya dan ji daɗi, ma'ana yayi umra da aikin haji a tafiya ɗaya, bai yi a tafiya guda biyu ba. Kaga ya dan huta kenan, maimakon ka zo umra ka koma ka sake dawowa haji. Kama aka ce a halla bi hajjin wa umratin, shi ba ka da yadda zaka masa tawili, ya yi harama da aikin haji da umra a lokaci guda, kaga shi kuma ya haɗa aikin haji da umran ne kenan, sai ake cewa kirani. To manzana suna kirani yayi. To wanda wasu malamai da suka ce, da suka tafi akan kirani, sai suka ce kiranin ya fi tamattu'i falala, ya fi ifradi falala. Sai muka ce a kiranin yayi, amma kuma tamattu'i ya fi falala akan kirani, saboda a hadisin ma nuna mana falamma qadima wa ahalla nasu bihima, mutane galibi suka yi harama da irin haraman manzo Allah sallallahu alaihi shine aikin haji da umra kirani. To amma sai aka ce amara nasa falamma qadimna amara nasa fahallu, da muka zo Makka sai umarci mutane duk wanda ya harama da aikin haji da umra to ya umran ya warware ya mayar tamattu'i, wanda ya harama da aikin haji kawai ya mai da ita umra sannan ya warware ya jira lokacin aikin haji. Kaga ya yi tamattu'i kenan, ya umarce su sun yi tamattu'i, amma shi bai warware ba saboda ya koro hadaya. Yace law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtu alhadaya wa la ja'altuha umratan. Da na san me zai je da ni ma da ban koro hadaya ba, sai in maida kiranin nawa ya zama umra kawai, daga baya sai ne harama da aikin haji. To wannan shi yake nuna tamattu'i ya fi falala, amma ana gudun sa saboda hadaya. Shi za ka ba da $200 in hadaya, ya sa wasu kawai sai su yi ifradin su kawai.
Eh to in dan guzurin ka kaɗan ne, irin aikin hajjin bara nan. Ni dala nawa ka ba? Dala 200 ne ko 300 ne? 400. To dala 400 ya zai ishe ka? In kai tamattu'i, in kai hadaya, da abin da ya rage gila bai zai ishe ka abinci ba. In mace ce kuma in ta sa haƙori ta yi hadaya, shikenan ya ƙare. Don haƙorin ma dala 200 za ta bara dan ba ta canji, hadayan ma haka. Da kaga sai mai hali wanda zai ƙarin guzuri, zai ƙara guzuri. To in hadaya za ta cinye maka guzurin ka, sai ka ifradi, ka shiga da tun daga Madina ka ya rama da umran ka, ai aikin hajjin ka kawai, ka huta da hadaya. Amma in kana da hali ka yi da yawa, hadayan ma ba ɗaya ba, ka yi da yawa, ka yi tamattu'i, ka yi hadaya. Wannan shine yafi. Saboda haka maza su ya umarce su su warware ranar tarwiya ranar 8 ga wata, sai suka fita suka tafi aikin haji, suka fita aikin haji. Sunna ta manzala sama ranar 8 ga Zulhijja yake fita, shine yawmut tarwiya da hantsi. Amma yanzu an canja abun, tun ranar 7 ga wata da daddare ake ɗiban mutane a tafi da su ne. So bai zai shafi aikin hajjin su ba, ya halatta ka fita kafin ranar 8 ga wata. Amma sunna shine ka bari sai ranar 8 ga wata. In kana da daman bari sai ranar 8 ga wata, to ka bari. In kuma a'a baka da dama, motoci za su kare, za a zo a kwashe ku da daddare, in baka shiga ba shikenan, sai dai kai ta tangal tangal, sai ka tafi da daddare. Ka tafi, ka bar sunna ne, amma aikin hajjin ka yana nan. Kuma za ka yi harama a wannan lokacin, ba za ka bari sai ranar 8 ga wata. Saboda ya halatta yi harama kafin yomu tarbiya ne, ranar 8 ga wata. Sai na Umar wata ran ya shigo Makka, sai ga mutane Makka ba su yi harama ba, duk alhazai suna zuwa da haramin su, suna jira ranar 8 ga wata. Sai ce ya ala makkata, ma balu aqwamin ya'tuna shu'san ghubran wa antum muddahinun, ahillu idza ra'aytum al-hilal. Ya kowa zai zo da kora-kora ya harama, ko kuna ta shashafa mai kuna kyalle, ku yi harama in kun ga watan Zulhijja ya shiga. To ga nuna ya halatta kenan. Amma Abdullahi bin Umar ya ce ni ba zan yi harama ba sai ranar 8 ga wata, haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wannan shine sunna. Kuma kai harama ka tun a Makka, ba sai ka je Mina ba, ko da ranar 7 ga watan ne. Wanda da haka ake, shekarun baya ne aka canja saboda motoci suna samun matsala na gosulo. In an fara da yamma wani har dare ba a isa Minan ba, sai ake fara tun kafin gari ya waye. Duk da cewa a yanzu an yi hanyoyin da babu bukatan wannan, amma har yanzu ba a canja ba. Kowanne ɓangare da hanyoyinsu, baƙaƙe da hanyoyinsu, Laraba da hanyoyinsu, sauran jajaye da hanyoyinsu, zuwa Mina da zuwa Muzdalifa da Arfa. So yanzu babu gosulo irin da na da, an yi nizamu taraddudiyya. Taraddudiyya, an buɗe hanyoyi kuma an takaita motoci yadda ba za su toshe hanya ba. Mota ta je da gudu ta sauke ta dawo da gudu, ta je da gudu ta abin. Amma duk da haka ba a canja tsarin ba. In mutum shi yana da yanci, akwai motoci da safe sai ka jira, ko kuma akwai mota za ta ɗauke ka sai ka jira sai da hantsi ka tabbaka sunna. Wa nahara nabi sallallahu alaihi wasallam badanatin biyadi, ya manzon Allah ya yanka wasu daga cikin hadayansa da hannunsa a tsaye. Wannan ya nuna mana sunnoni guda biyu. Sunna ka yanka da hannunka in zai yiwu, ba zai yiwu ba za ka iya wakilta wani zai yanka maka, ko layya ko hadaya. Sannan kuma a tsaye ake yanka raƙuma. Badanatin jam'u badana shine raƙumi, shi kuma a tsaye ake soka masa wuƙa a ƙasan wuyan, sannan shi kenan sai ya faɗi, haka ake so. Idan kuma abun nan ne, rago ne, a kwantar da shi, ko akuya, shi kuma haka haka. Saniya kuma duka ana mata, ana iya yankawa tsaye a soka mata wuƙan da tsinin kamar yadda ake na raƙumi, ana iya kwantarwa kuma a yanka. Duk wanda aka yi yayi. Layya ana son ka yanka da hannunka, amma in wani ya yanka maka ma babu matsala idan ka bar wakilci. To sai ce wa zaba rasul sama bil Madinati kabshaini amlahaini. Manzon sama ya yanka a Madina, kaga bayan yayi hadaya a Makka, ana cewa ya yanka raƙuma 100, su yayi hadaya da su, ya soke wasu da hannunsa, wasu sai na Ali ya soke masa. To bayan nan kuma ya ba da umarni a Makka kuma a masa layya raƙuna guda biyu. To kaga wannan ya nuna kenan mai aikin hajji wanda ya hadaya shi ma sunna ne ya yi layya a gidansa a Najeriya ko a ƙasar da yake. Eh, wasu suna tambaya, to ni da ne hadaya ya halatta na yi layya? Sai ya ce maka sunna ne ma ka yi layya a gidanka ne. Eh, musamman kana da hali, ka yi a can hadaya sunanta, a gida kuma ka yi sunanta layya, sunanta layya.
Saboda haka sai kai ko da iyalanka sun yi kuwa, karka ce a to ai akwai wadataccen nama, ai ba don nama ake layya ba, saboda lada ne. Nama kan gara basa ne kawai bayan ka samu, ko ribar kafa ne bayan ka samu lada. Saboda haka don lada ake yi. Saboda haka in ka yanka ko guda 100 ka yanka, za ka samu lada na rago 100, ko ba a ci naman ba. To da aka ce kafshe ne, raguna guda biyu, musanna ne na kafshi. Sai aka ce amla haini. Amla haini su ne farare masu surki da baki, farin rago kan baki, ƙarshen ƙafafuwan baki, irin wanda maza su ya yanka kenan. To ina aka samu irin wannan ragon, kaga zai fi kenan ko zai fi. So lokacin Allah ji kan sarkin Kano Ado Bayero, idan aka zo idi, irin wannan ragon ake kawa sai a yanka a masallacin idi, cewa ya yanka ragonsa, kowa ma ya je yanka, tunda kun san ana cewa ba a yanka sai shugaba ya yanka ko kuma ko limamin wato ainihin sallar idi, a bisa fahimtar wasu. To sai a nemo, ina ji shekara ake ana yawo ana neman kila irin waɗannan ragunan ko akwai irin su, amma dai irin wannan ragon ake zuwa a yanka. To ko ba irin wannan ba, duk wanda ka yanka sunna ne, duk wanda ka yanka. To anan ne wasu malamai suka ce an fi son ka yanka rago fiye da saniya ko fiye da rago, saboda manzo sama ya yanka rago alayya, a hadaya kuma ya soke rago. Suka ce to ragon ya fi kenan. Aka suka tafi, sai aka ce a'a, ragon ne ya samu a Madina ya yanka, hadaya kuma da ya samu raguma sai ya yanka raƙuma, ya soke raƙuma. Sannan kuma ga hadisin da yake cewa wanda ya ibada, wanda ya yi sammakon zuwa masallacin juma'a da safe har aka yi sallar juma'a, za a ba shi lada kamar ya yi ibada da raƙumi. Wanda ya je a sa'a ta biyu ya yi latti bai kai wancan sammako ba, kamar ya yi ibada da saniya. Wanda ya je a sa'a ta uku kamar rago. Wanda ya je a ta huɗu kamar kaza. To kaga sai ibada da rago da raƙumi ya fi saniya, na saniya kuma ya fi rago. Amma fa idan kai kaɗai ka yanka saniyan da wanda ya yanka rago, amma idan kun haɗu ku bakwai kuka yanka saniya, wanda ya yanka rago shi kaɗai, to mai rago ya fi samun lada. Eh, ai naka aikin bai kai rago ba, ai an kasa saniyan bakwai, ko ku yi haɗaka ku yanka. Ai halatta a yanka saniya mutum bakwai ya yi ƙasa ko raƙumi. To amma ba za ka ce a tunda mu bari mu haɗu ko da ni da iyalaina ko da wasu mu yanka saniya ya fi lada akan rago ba. Yanzu idan iyalanka guda biyar ne, wanda ya sayi raguna masu kyau guda biyar ya fi wanda ya yanka saniya ƙwaya ɗaya lada, saboda ai kaga an samu ada. Amma in kai kaɗai ne zaka yanka saniya, kai kaɗai zaka yanka rago, to ai darajar ma ba ɗaya bane. Wanda ya saniya ya fi me, ya fi na mai rago. Saniya 500,000, rago 150,000. Naman ma akwai bambanci yawansa da sauransu. To sai ya zama wancan ya fi lada. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana yulabbi min Dhil Hulayfa, fa idza balaga al-harama amsaka hatta idza jaa zaquwan bata fihi, fa idza salla al-ghadata iktasala, wa za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala dhalik. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya daɗe shi, annahu kana yulabbi min Dhil Hulayfa. Abdullahi bin Umar ya kasance yana talbiya tun daga Dhul Hulayfa, ma'ana tun inda ya harama kenan a Baro Ali, inda ake harama a in an biyo Madina ko ga mutanen Madina, saboda shi yana koyi da manzon sama, duk abin da manzon sama yana yin sa. Saboda haka tun daga can ya ga manzon sama yana yi, shi yasa shi ma tun daga Dhul Hulayfa yake talbiya. Shi yasa duk inda kai harama daga nan talbiyan ka ta fara, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Sai yace fa idza balaga al harama, in yaje haramin Makka, amsaka, sai ya kame, sai ya kame daga me? Daga yin talbiya, sai daina yin talbiya. Hatta idza ja, zai kama wasu sungulloli ne ko, hatta idza ja zaduwan, har idan ya zo zuduwan, sunan wani wadi ne, ba ta fi, sai ya kwana a wajen. Wato yana sauke zango a zuduwa shi Abdullahi bin Umar. Fa idza sallal ghadata, idan ya sallaci sallan asubahi a zuduwan, Kafin a shiga garin Makka wannan wadin yake. To ikhtasala, sai wanka, wani kwari ne akwai ruwa a wajen, sai wanka. Wato tartarta yana zuwa Madina, yana shiga haramin Madina kafin ya kare Makka, kai kafin ya kare sa garin Makka akwai biduwan. To zai sauka wurin ya kwana sai wanka kafin ya shiga garin Makka. Wa za'ama, sai ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala zalika, manzo Allah yayi haka shi yasa yake. Wa za'ama ya ce, dan za'ama tana zuwa da ma'anar riyawa, kama akwai dan shakka a ciki. Za'ama allazina kafaru ala sun riya, daga nan ma ka san ba haka abin yake. Laqad za'amat basbasatu al-yawma annani kabirtu wa alla yusallahu amsal. Kaga yariya, amma azama ta zuwa da ma'anar ya faɗa, ba wai yariya ba ne, yana da tabbas ne. So da haka ya faɗa, sai ya ce manzo Allah yayi haka shi yasa yake, shi yasa yake. To kaga wannan hadisi na sai sunna ne kai wanka a ziduwan, a zuduwan sunan wuri ne, sunna ce. Manzon sama yayi kafin ya shiga, Abdullahi bin Umar ya koyar da shi kafin ya shiga Makka. To amma yanzu wa san inda zuduwan take? Ba san inda take. Duk da ta shiga cikin garin Makka, gidan wani ne yanzu ko shagunan wani. Sannan da aka ce summa amsaka, sannan ya kame, ba na nufin daga nan ya yanke talbiya ba, bai sake yi ba har ya gama aikin hajjin sa ba. A'a, ya yanke ya kama wasu harkokinsa, daga nan kuma ya ci gaba da yi har sai da ya zo yin dawafi sannan ya yanke talbiya, kamar yadda ya zo a wasu hadisi. Saboda haka kenan dawafi, yin talbiya ba wai da zaran ka shigo haramin Makka za ka daina ba, sai ka fara dawafi sannan za ka yanke talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ka zo fara dawafi sai ka tsaya. Wasu sun ce da ka hango ɗakin kawa, aka ce a talbiyan ka yana karewa in umra ne, in ka zo fara dawafi shikenan, a daga nan har ka gama ayyukan umranka talbiya kare. In kuma aikin haji ka zo, in ka zo fara dawafi ka yanke ka gama dawafinka, sannan daga baya ka ci gaba da yi har sai ranar da ka zo jifa na ranar sallah, jifan shaitan na farko na ranar sallah, to wannan lokacin talbiyan ka take karewa kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka abin da ya kame shi ne ci gaba da talbiyan aziduwa lokacin, saboda yana da wani abu da yake son yayi. Kaga bai zai a ce kai ta maimaita talbiya tun daga Madina har Makka ba kakkautawa, kana daga murya, kaga zaka gaji. Dole wani lokacin zaka dan ci abinci, zaka dan huta, zaka yi bacci, zaka sauka wani wuri, haka dai in ka tina ka yi haka ake. To ya yi kame nan saboda wasu abubuwa da yake, shi yasa ya kame. Hadisi na gaba, an Abi Musa radiyallahu anhu qala ba'athani, ko haka wani oke akwai hadisin da na tsallake. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala nabiy sallallahu alaihi wasallam amma Musa kani anzuru ilayhi idan hadara fil wadi yulabbi. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi wani babin da ya ce at-talbiyatu idan hadara fil wadi, talbiya idan mutum ya gangara cikin kori, yana nufin kwarin da ke Zulhulaifa. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo sama ya ce amma Musa, amma Annabi Musa, ka anni anzuru ilaihi, kaman ina kallon sa, idan hadara fil wadi, in ya gangara cikin kwarin nan, yulabbi, yana yin talbiya. In ya gangara cikin kwari yana talbiya. Abu da kwari, wani kwari ake nufi? Wadil Azraq. Wadil Azraq ba wancan wadi na Zulhulaifa. In ya zo yana yin talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la sharika lak. To kaga wannan nuna sai annabawan baya ma suna aikin haji, don aikin haji tun daga zamanin Annabi Ibrahim. To ya ce kamar ina ganin sa, ma'ana ya ji kenan yanda Annabi Musa yake yin talbiya. Ɗayan biyu, ko dai a mafarki ne ya gani Annabi Musa yana yin talbiya, yana aikin haji, an nuna masa a mafarki, ko kuma an misalta masa Annabi Musa ya gani, aka nuna masa gashi nan yana ainihin talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik a wadin Azraq, sunan wannan kwarin kenan. Saboda haka wannan kenan yana nuna talbiya tun a can baya ana yin talbiya, ba wannan shari'an ne kawai ta manzala sa suna ta zo da labbaik Allahumma labbaik ba, su ma can annabawan baya an shar'anta musu in sun zo aikin haji su dinga wannan take na aikin haji.
An Abi Musa radiyallahu anhu قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم إلى قوم باليمن فجئت وهو بالبطحاء فقال بما أهللت؟ بما أهللت؟ قلت أهللت كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم. قال هل معك من هدي؟ قلت لا. فأمرني فطفت بالبيت وبالصفا والمروة ثم أمرني فأحللت، فأتيت امرأة من قومي فمشطتني أو غسلت رأسي. فقدم عمر رضي الله عنه فقال إنا أخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام. قال الله وأتم الحج والعمرة لله، وإنا أخذ بسنة النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لم يحل حتى نحر الهدي. Wannan hadisi ma Bukhari to shi wani babin da ya ce babun man ahalla fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam ka ihlalihi, babin bayanin wanda ya harama a zamanin manzon sama kamar yadda ya harama. Mutum ne ya zo miƙati bai san manzon Allah aikin haji kawai ya harama ko umra da haji a haɗe ko umra kawai, da ya zo kawai sai ya ce shi yayi niyya yayi harama da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya harama da shi. In ya je Makka ya tambaya, in ya je Makka zai tambaya wanne ne, kawai sai ya ci gaba da aikin haji. Shine ma'anarsa. Yace an Abi Musa radiyallahu anhu, daga Abu Musa Allah ya daɗe shi, kale ya ce ba'athani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon sama ya aike ni ila qaumin bil Yaman, zuwa ga wasu mutane a ƙasar Yaman, daina musu wa'azi ko in karɓo zakkansu. Fajitu, sai na zo, wa huwa bil Badaha, alhalin ya tafi yana Badaha, sunan wuri ne can wajen Makka. Saboda haka kafin na zo ma an bar Zulhulaifa kenan, an yi harama da aikin haji an tafi. Yana faɗa faƙala, da ya zo wajen manzon sama faɗa sai ya ce masa bima a halalta, da me kai harama? Tamattu'i kai ko ifradi ko kirani, aikin haji kawai ko umra kawai ko aikin haji da umra a haɗe? Qultu, ya ce sai nace alaltu ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallam, ni na yi harama ne kamar yadda manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallam. Aniya na kawai na yi harama irin haramar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka da faɗa labbaik allahumma bima ahalla bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah na amsa maka da abin da manzon Allah ya harama da shi, shikenan. Yace shi haka yi. Sai manzon sa bai ce masa don me yasa ka ya kama, sai tabbatar da shi hakan yayi daidai. Kana sai ce hal ma aka min hadayin, to kana da hadaya ne, ka koro hadaya? Qultu la, nace ban koro ba. Fa amarani, sai umurce ni, fa tuftu bil baiti wa bis safa wal marwati, na yi tawafin ɗakin Kaba, na kewaya tsakanin Safa da Marwa ko tafiya tsakanin Safa da Marwa. Summa amarani, sannan sai umurce ni fa alantu, sai na warware da umra. Sai ran 8 ga wata ne harama da aikin haji kamar da ya umarci sahabban sa wancan. Me yasa aka umarce shi? Saboda bai koro hadaya ba. Yace ka koro hadaya? Ban koro ba. Yace to ka warware, ni ma don na koro hadaya ne da na mai da nawan ya zama umra, ma'ana kirani ne ni a aikin haji da umra. To amma ban na riga na koro hadaya, ba dama mai da shi umra. To kai yanzu kai umra kawai sai ka warware ka jira aikin haji, tunda kai baka da hadaya. Amma an tabbatar da shi a bisa wannan harama ɗin, an tabbatar da shi a haka. Yace fa tai tumra'atan min qaumi, sai na zo wajen wata mata daga cikin mutane na, fa mashatatni, ta tsefe mini gashi na, awon gasalar rasi, ko ta wanke mini kaina. Idan muharramansa ne, ko ta goggonsa ko yafin donsa ko kanwarsa ko addansa, duk ya halatta wannan. Ba wai a wata mata kawai daga cikin jama'arsa ba. To almuhimmu dai ya warware daga me? Daga aiki, daga umra, ya yi umra ya warware. Wannan kuma ya faru da Sayyidina Ali shi ma, da ya tabo shi ma bai san da wani harama manzo Allah sun yi ba. Saboda haka to ya zan yanzu, ya zan yi harama? Kawai shi ma sai harama da abin da manzo sun yi harama da shi. Saboda haka shikenan, shi kuma da ya zo aka tambaye shi ce haka ne, sai aka ce to ya ci gaba da haramansa a haka. Ya koro hadaya, an koro masa hadaya. Saboda haka sai yi kirani aikin haji da umra din, bai warware daga umra ba, bai warware ba. Mun fahimta? To shine malamai suka ƙara wa juna ilimi. Yanzu ya halatta idan kana son kai aikin haji irin na Malam Zaidu, da ka zo harama ya riga ya yi gaba, baka tambaye shi shi wani irin harama ya yi ba. In ka zo miƙati kawai ka ce na yi harama da abun da Malam Zaidu ya harama da shi. In ka iso shi sai ka tambaye shi to ya tamattu'i kai harama malam ko kirani ko ifradi, ka ci gaba da aikin irin wanda shi yake saboda kana son ku yi aikin haji tare ko umra tare.
Ya halatta. Wasu ka ce ya halatta, ba gashi wani yayi ba, ya yi harama da abin da manzon sa ya harama, ai bai san me bane, ifradi ne ko tamattu'i ko kirani, bai sani ba. Wasu malamai suka ce bai halatta ba, bai halatta ba, kuma shine zancen da ya fi inganci. Ai a lokacin babu wani asali da ake koma, ba a san ma aikin hajjin ma tukun, a lokacin ake koyansa, a lokacin ake koya. Darasin da aka ba wanda suke Zulhulaifa su ba su samu wannan darasin ba, suna can wani wuri, daga ba suka zo. Kaga in ka ce to ni yanzu manzala ban sani ba, ba waya a lokacin bare a sanar da kai, ko kuma ba social media bare an yi live yanda manzo su ya harama da aikin hajjin sa. To ya ga in ka zo ka ce kai na yi harama da abin da manzo su ya harama da shi kawai, saboda baka san me aka yi a wurin ba. To amma yanzu ba kafin ka je wajen ka sa aikin haji kala uku ne: akwai tamattu'i, akwai qirani, akwai ifradi. Tamattu'i kai harama da umra, sai ka je Maka kai harama da aikin hajin kai ka gama umra. Kirani kuma kai harama da umra da aikin hajin duka a miƙatin ka inda zaka ɗauki harama. To da haka in ka je zaka yi tawafi da sa'ayinka na aikin haji da umranka guda ɗaya. Zaka yi tawaful qudumi, kai tawafi da aikin sa'ayi ɗaya, shi ne aikin haji, shine na umra. Sannan akwai kuma ifradi, kai harama da aikin haji kawai tun daga miƙatin ka. In ka je kai tawaful qudumi, tawafi na shiga garin Makka. In ka ga dama ka hada da sa'in aikin hajjin ka, in ka ga dama ka bari sai ranar sallah in kai sa'ayi na tawaful ifada, kai tawafi na ifada, tawafin aikin hajjin ka na rukuni, sai kai ainihin sa'ayi. Yanzu duk komai a bayyane yake, ba za ka ce ana yi harama da haraman da zai duye ba, kai naka haraman da ya kawai yanzu an riga an karantar. Wannan shine zancen da ya fi inganci. To sai ya ce faqadima Umar radiyallahu anhu, sai na Umar sai ya gabato, Allah ya yarda da shi, ya zo kenan. Wasu sun ce ba a wannan aikin haji ba ne, a wani aikin haji daban ne. Wannan an shigar da kawai magana, an shigar da wani bayani ne a cikin wani bayani, ba aikin haji da manzo sama yayi ba, a'a, bayan sai na Umar ya zama khalifa ko kuma bayan rasuwar manzo sama, wani aikin haji daban, ba hajjatul wada wanda aka yi da manzo sama ba. Faqadima Umar, Umar sai ya zo radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, faqala sai ce inna khudh bi kitabillah, in mun yi riko da littafin Allah, fa innahu ya'muruna bit tamam, ina umurtan mu da cika aikin haji da umra. Kai aikin haji, in ka gama ka warware, sannan kuma kai umra. Yace qala Allah, Allah ta'ala ce wa atimmul Hajj wal umrata lillah, ku yi aikin haji da umra don Allah, ku cika aikin haji, ku cika umra don Allah. Ma'ana kai umra ka gama ka cika ta, sai kai aikin haji ita ma ita kaɗai ka cika ta. Yace mun yi haka mun riko da littafin Allah ne, babu matsala, za mu iya wannan. Wa inna kun bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, in mun riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu lam yahilla, manzo Allah bai warware ba hatta nahara al hadaya, har sai da ya yanka hadayansa, sai da ya soke hadayansa. Ma'ana sai mu yi harama da umra da aikin haji, ba za mu warware ba har sai ranar sallah in mun soke hadaya ko mun yanka hadayan mu sai mu warware. Shi ma sunna ne. Ma'ana duk wanda muka yi ɗaya ne ko duk wanda muka yi ɗaya ne, mu yi umra mu warware, sannan mu yi aikin haji shi ma mai zaman kansa, ko mu haɗa umra da aikin haji duk mu yi su tare, duk mu yi su tare. To Sayyidina Umar su suna da wata fahimta da Abubakar na cewa ka yi aikin umra shi kaɗai, ka fita daga garin Madina ka koma garin ku, ka sake dawa ka yi aikin haji shi kaɗai, wannan ya fi falala ma fiye da tamattu'i. Shi ne suke cewa, shi ne suke ce masa ifradi. Amma ba wancan ifradin da zaka shiga Madina da harama ka je ka zauna ba, baka yi umra ba. So da haka suka ce wannan ya fi kai tamattu'i, shine ka yi aikin umra ka cika ta da kaɗai, sai ka sake komawa garin ku ko garin da ya kai nisan garin ku, sannan sai ka yi harama da umra a watannin aikin haji kenan fa, bayan sallan azumi, Zulhijja, Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhijja, sai ka koma sai ka sake harama daga miƙati na aikin haji shi kaɗai, sai ka zo ka yi shi. Kaga ka cika umra daban, tafiyanta mai zaman kanta, ka koma sannan ka sake dawowa kuma ka yi wata tafiya ta musamman ta aikin haji shi kaɗai. Suka ce wannan ya fi kai tamattu'i, ka shiga da haraman umra ka warware ka zauna a Maka sai aikin haji kai Maka, ko kai ifradi shi kaɗai. Domin wasu wannan ya musu iskali, me yasa sai na Umar da Abubakar suke fifita ifradi akan aikin haji, ai akan ainihin tamattu'i? Ba manzo Allah ya sa an koma an yi tamattu'i aikin haji da umra, ka warware ai umranka sannan kai aikin haji.
Suka ce suna yana fifita ifradi. Sheikh Isa Ibn Taymiyyah ya ce abinda ya fifita ba shine abinda kuke zato ba, abinda suka fifita. Ko kuna zaton su zo mutum ya harama da umra sai ya gama ya zauna a Makka lokaci aikin haji ya harama sai ya tafi, ba shi ba ne. Ka zo a watan Shawwal ko Zulqa'da ka yi umranka a watannin aikin haji, sai ka koma garinku sai ka sake harama da aikin haji kuma ka zo ka yi shi shi kaɗai. Kaga me aka samu? An samu umra, an samu aikin haji, kuma kowanne tafiyansa na musamman. Kaga ya fi ka zo ka yi umra tafiya ɗaya kuma ka jira aikin haji ka yi, ya fi ka lada. To irin wannan ne ake cewa ifradi ya fi tamattu'i in kai tafiya guda biyu, kowanne tafiya mai zaman kanta, umra da aikin haji. Amma in ba haka ba, in dai tafiya guda ɗaya ne kai ifradi kawai, aikin haji kawai, to wanda ya tafiya ɗaya umra ya warware jira aikin haji aikin haji, to ya fi ka lada don ya yi aikin haji da umra kuma daban-daban daban-daban. Sai ce an Aisha radiyallahu anha حديثها في الحج قد تقدم. قالت في هذه الرواية: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في أشهر الحج وليالي الحج وحرم الحج، فنزلنا بسرفة. قالت: فخرج إلى أصحابه فقال: من لم يكن منكم معه هدي فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل، ومن كان معه الهدي فلا. قال: فالآخذ بها والتارك لها من أصحابه. قال: فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجال من أصحابه فكانوا أهل قوة وكان معهم الحدي فلم يقدروا على العمرة. وذكر باقي الحديث. Ya ambaci sauran hadisi. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi a wani babi da ya ce babun qaulullahi ta'ala al-hajju ashhurun ma'lumat, babin da ke bayanin fassaran faɗin Allah ta'ala aikin haji ana yin sa a watanni wanda suke sanannu, shine Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj. Ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita, hadithaha fil hajji, wato hadisin ta da ta yi bayanin aikin haji, kad taqaddama, ya gabata, mun karanta shi a baya. Qalat fi hadhihi riwaya, ta faɗa a wannan riwaya, riwayan sha ta sha bamban da wancan. Kharajna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ashhuril Hajj, tace mun fita tare da manzon sama, manzon Allah sama a watanni aikin haji. Muka ce watanni aikin haji su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj. Sun fita watannin aikin haji, za su tafi aikin haji kenan. Wa layalil Hajj, da kuma dirare na lokacin harama da aikin haji, su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Wa hurumil Hajj, da kuma watanni na alfurma na aikin haji. Ba shine abin da Zulqa'da, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Sai ya ce fa nazalna bi Sarifa, sunan wuri ne nan ne inda Aisha ta yi al'adan ta zo mata ta kama kuka bayan ta yi harama da aikin haji. Manzala ce babu damuwa, Allah ne kaddara wa mata irin wannan, if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta tadahuri. Ya aikata duk abin da mai aikin haji zai aikata, amma karki tawafi sai kin yi tsarki. Qala, sai ta ce fa kharaja ila ashabihi fa qala, za mu zo kan hadisi. Sai fita zuwa ga sahabbansa sai ce man lam yakun minkum ma'ahu hadayun, to duk wanda bai koro hadaya ba a aikin hajin nan, fa habba an yaj'alaha umratan, ya so ya maida aikin hajin sai ya zama umra, fa ya fali aikata. Shine faskul hajji ila al-umra kenan. Duk wanda bai koro hadaya ba, kuma in yana so yanzu yayi harama da aikin haji ya fasa, yana son ya mayar tamattu'i, ya yi aikin umra ya warware sannan ya jira aikin haji, wannan yana da daman yayi wannan, bai da matsala. Wa man kana ma'ahu al-hadayu fala, amma wanda ya koro hadaya kuma ya taho da ita, to bai da wannan daman ya canja niyya, dole ya tafi akan yanda ya niyya kawai, ko kirani ko ifradi. Dadin ba daɗin kowa sai ya koro hadayansa galibi daga gida. Ina za ka samu dabbobi 120,000 a Makka ka saya? To da haka kowa sai ya koro nasa, ko kuma in kana da shi, maimakon ka zo ka saya a Makka, shikenan sai ka koro kayanka kawai, ka huta da saya. In raƙumi ne a tsaga tozonsa a rataya masa takalmi, idan ainihin saniya a tsaga tozonsa don a gane cewa na hadaya ne. So da haka haka ake yi. Amma a yanzu to ina za ka ɗauki dabba daga Najeriya ka ɗaura ragonka ka ce za ka je ka yanka abin nan, ko ka ɗauka daga Madina? Kawai kai akwai kasuwannin dabbobi a Mina, sai ka je ka saya. An riga an koro an kawo, kamfanoni sun kawo, sai ka saya ka yanka. Qalat Aisha, tace fal akhidhu biha, wasu sun yi riko da wannan rangwamen da aka yi, sai suka dinga warwarewa suna umra.
Wa tariku laha, akwai kuma waɗanda suka bari min asabi da suka sabansa ba sorore ba, don ba wajibi ba ne. Saboda haka in ka harama da aikin haji ba dole sai ka mayar umra ba, in ka ga dama ka mayar in baka koro hadaya ba. Qala, sai ta ce fa amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rijalun min ashabihi, amma manzala sallallahu da wasu mutane daga cikin sahabbansa, fa kanu ahlu quwwatin, sun kasance ma abota ƙarfi ne, wato suna da wadata, sun koro hadayansu. Wa kana ma'ahumul hadayu, sun kasance suna da hadaya, falam yaqdiru ala al-umra, ba su samu sun warware da umra ba, don doka ne in ka koro hadayanka ba za ka yi umra ba, za ka canja niyya ka yi umra ka jira aikin haji ba, sai dai ka tafi a haka. In aikin haji aikin haji, umra da aikin haji ka tafi da su tare. Wa zakara baqi al-hadith, sai ya ambaci sauran wato ainihin hadisi. Wannan hadisi yana nuna tamattu'i ya fi ifradi, ya fi qirani. Ka yi umra ka warware, kuma ko da ka shiga da niyan aikin haji kawai kana iya fasawa kafin ka yi dawafi ko kana cikin dawafi sai ka canja niyya, shikenan sai ka mayar umra. In kai dawafi, kai sa'ayi, kai aski, sai ka mai da kayan gida kawai ka jira aikin haji, sai kai aikin haji. Wannan ya fi akan ka yi ifradi shi kadai ba tare da ka hada da umra ka rabe ta ba. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.